Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa a cikin littafin da muke ci gaba da kawo muku mai suna Abadan. Idan har mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a inda Hisham ya samu labarin cewa Nena ta turo domin a bincika mata Abdallah a cikin gidansa. Sannan Hisham ya kwashi Abdallah da Maryam domin ganin ya bar gidan da su, inda suka fara fita garin Kano. Daga nan suka tsaya domin nemo mafita, wanda Maryam ta kira mamanta domin su ƙara tattaunawa game da lamarin, inda ta ce musu su nufi ƙauyen Ni'ima. Inda suka shiga ƙauyen Ni'ima, wanda sai da tambaya sannan suka gano ainihin gidan da za su je. Gida ne ginin ƙasa tamkar yadda yake kasancewa ginin gidajen ƙauyuka, sai dai wannan ya bambanta da na sauran ƙauyukan domin a shafe yake da ruwan makuba. Hakanan gidan sumul-sumul yake sakamakon siminti da ya sha na jar ƙasa. Maryam ce ta fara shiga. Kamar yadda muka sani, gidajen ƙauyuka ba sa yin su gidaje ƙuntatattu, to wannan ɗin ma hakan ne ya kasance. Babban tsakar gida ne wanda babu siminti a cikinsa sai turɓaya, amma fa ta sha shara, ta yi fes da ita, domin kuwa ga alamun shatin tsintsiyoyi nan. Daga can ƙuryar katangar gidan garke ne na dabbobi da ke a tsaftace shi ma, sai rijiya a daura da shi, wanda lema ne a gefensa da tukwanen ƙasa da aka kikkife a gurin, wanda ga alamu na nuna cewa wanke-wanke aka jima aka gama yanzu a wajen. Ta sake yin sallama, shiru ba amsa ba. Cikin karo na uku, cikin ɗaya daga cikin ɗakuna huɗun da ke jere, wata matashiya ta amsa mata. Ta fito sanye da riga da zani na atamfa waɗanda suka ɗanyi haske kasancewar jimawan da suka ɗanyi. Maryam ta dube ta, ita ma ta kalle ta, ta ce, "Don Allah ina Wura fa?" Sai da ta juya ta kalli ɗakin, kana ta juyo ta kalli Maryam ɗin, ta ce, "Tana ciki, sallah take, amma yanzu za ta gama." Kafin ta ƙarasa faɗin abin da ke bakin nata, aka fara ake faɗin, "Wake sallama ne Mairo? A shigo daga ciki mana." Muryar Inna Wuran ce ta katse su. "Inna Wura, baƙi kika yi," ta ce, "Kadda a ce su Mairamu ne, har sun iso haka da wuri," ta faɗa tana yunƙurin fitowa, kasancewar ta san za su zo ɗin, domin kuwa mama ta kira ta a waya ta mata bayanin zuwan nasu ta wayar Mustapha jikan gidan. Hannunta ɗauke da tabarmar da ta siya sabuwa tal ta fito. Dattijuwa ce wacce a ƙiyasi za ta doshi shekara 60, cikin shigar atamfa ita ma, da kuma hijabi ruwan madara. Fuskarta ta faɗaɗa da fara'a ganin Maryam ɗin, ta ce, "To kuma ya na ganki ke ɗaya?" Ita ma murmushi ne akan fuskar tata, ta ce, "Inna suna ƙofar gida." Ta ce, "To yi maza ki ce musu su shigo daga ciki," ta faɗa yayin da take shimfiɗa tabarmar. Tare suka shiga, Hisham na tura Abdallah akan wheelchair ɗinsa. "Allah mai yanda ya so da bayinsa," Inna Wuro ta faɗa, tana kallon su. "Sannu ɗan nan, sannu," ta kuma faɗa tana mai gyara musu gurin zama. Matashiyar da Inna Wuro ta kira da Mairo ɗazun ta ƙaraso ɗauke da kwanon sha cike da ruwan tulu mai sanyi fari tas ta ajiye a gabansu. Kana ta ja hijabinta daga igiya tana faɗin, "Inna, zan je gida. Idan na dawo yau to, idan kuma ban dawo ba sai gobe kenan." Ta ce, "To Mairo, na gode, Allah ya huta gajiya, ki gaida su Azumin." Bayan gaishe-gaishe, shiru ne ya biyo baya, Inna tana kallon ikon Allah. Ta ce, "Ikon Allah, yanzu Mairamu tun yaushe wannan lalurar ta same shi?" A nutse Maryam ɗin ta yi mata bayani. Inna ta kama baki ta ce, "Matsalar ku kenan mutanen birni, boko ta sa ba kwa kama kanku, boko ta sa ba ku da kulawa sam. Ni kan ba wai zato ba, amma wannan lalurar ta yaron nan ba ta da maraba da sihiri. Kuma kin sani sarai ƙanin kakanki masani ne akan irin wannan lalurar." Ta ce, "Yanzu kun so ne idan ƙura ya lafa ku koma, ba neman magani kuka zo ba?" Hisham ne ya gyara zama jin hanyar waraka na shirin samuwa. Ya ce, "A'a Inna, har maganin ma mun zo mu neme shi." Shiru ta yi na wasu 'yan mintuna, kana ta ce, "To, Allah ya sa a dace, insha Allahu Allah zai kawo ƙarshen shi." Maryam ta dubi Inna Wuro Ce ina tsohon alhajin ne? Ta ce kin san watan tafiya gabas ne, bar Allah ya kira shi yana can ƙasa mai tsarki. Domin kuwa ina tsammanin yau duka-duka kwanan shi 3 da tafiya. Amma muna sa ran nan da sati 3 zuwa 4 za su dawo insha Allahu. Allah ya dawo da shi lafiya, suka haɗa baki wajen faɗa ita da Hisham. Ta ce insha Allahu da zaran ya dawo zan masa bayanin komai, idan da rabo sai ku ga ya warke. In ban da sannu babu abin da Inna Wuro ke ma Abdallah, gaba ɗaya tausayin shi ke damunta. Irin wannan larura mai fama da ita shi kaɗai ya san irin yadda yake cikinta. Da kanta ta buɗe musu wani ɗaki can ɓangare ɗaya, ɗakin babu laifi yana da faɗi. Malale take da leda duk da cewa ba sabuwa ba ce. Akwai labulaye a windo da ƙofar, sai tsohuwar katifa da kujera ƙwara ɗaya. A share yake fes, kasancewa Inna Wuro bata lamunta da ƙazanta ba. Hisham ya ƙare ma ɗakin kallo, kana ya girgiza kai. Ya ce rayuwa mai juyi-juyi, Allah mai yadda ya so. Ta fahimci me yake nufi, tabbas ita kanta ta san cewa Abdallah ɗan gata ne, young millionaire. Ya fi ƙarfin zama ƙauye ma gabaki ɗaya, ballantana a ce irin wannan ɗakin. Maganar Hisham ta katse mata zancen zucin da take. Ya ce Abdallah ba zai iya zama cikin ɗakin nan haka ba Maryam. Zan shiga na lalubo kayan buƙata da za a yi ma ɗakin kwaskwarima da shi. Kai ta jinjina, babu ɓata lokaci ya fice daga cikin ɗakin. Ta kalli Abdallah suka haɗa ido yana mata nacin kallon nan nasa. Ta ce bari na je na yi alwala na yi sallar la'asar. Idan na dawo sai na yi maka alwala kai ma kai naka sallar. Ta faɗi hakan kanta a duƙe saboda nauyin idanun nasa da take ji. Kai ya girgiza mata, kana ita ma ɗin ta fice. Sai bayan sallar magariba kana Hisham ya dawo niki-niki da kaya a cikin akori kura. Cikin mintuna ƙalilan da taimakon yaran maƙota da kuma taimakon Mustapha aka gama shigowa da komai. Kayan ɗaki ne da suka haɗa da labulai, gado, kujeru kushin, fanka ta tsaye, kafet mai iya cinye ɗakin, robobin wanka, food flasks, har da risho da ɗan madaidaicin set na tukwane. Kayan sawa nashi da na Maryam akwati guda wanda za ta iya cinyewa. Dukkan wani abun buƙata babu abin da Hisham bai siyo musu ba, domin kuwa sai da ya shiga har cikin birnin Jigawa kafin ya yi musu wannan siyayyar. Tunda a tsakiya suke, sun yi nisa ga baro garin Kano kuma ba su shiga cikin Jigawa ba. A daren Mustapha ya taimaka masa ya shimfiɗa kafet da kujeru da kuma katifa, suka shimfiɗa sabon zanin gado. Cikin ɗakin Hisham ya kwana tare da Abdallah, yayin da Maryam ta kwana da Inna Mairo. Yayin da Maryam ta kwana da Inna Wuro. Zuwa ƙarfe 10 na safe ɗakin ya zama gwanin sha'awa tamkar ba shi ba. 11 na safe sai ga mutane daga kamfanin MTN sun zo haɗa sola. Da mamaki Maryam ta dubi Hisham ta ce hidiman nan ya yi yawa Hisham, sai ka ce za mu dawwama a nan garin? Murmushi ya yi kana ya girgiza kai ya ce Maryam kenan, baki san waye Abdallah ba a guna. Abdallah shine tsani na dukkan wata rayuwa ko matsayi da na taka ko kuma nake kan takawa a yanzu. Domin kuwa ba don Abdallah ba ina zaton da yanzu na jima a gidan mahaukata. Abin da Abdallah ya min ba zan iya biyansa ba, domin kuwa ya taimaka min da jininsa da aljihunsa. Allah ne kaɗai zai iya biyansa abin da ya min a rayuwa. Babu abin da ba zan iya ba ma Abdallah ba, wannan abin da na yi masa ban masa kaso 1 cikin kaso 100 da ya min ba. Ya ce Abdallah ɗan halas ne, dole ni ma na nuna masa halacci. Kallo ɗaya ta yi masa ta tabbatar da abin da yake fita daga ƙasar zuciyarsa ne ba a kan labbansa ba ne ba. Cikin ƙasa da awa 3 suka kammala wayarin ɗin baki ɗaya, aka kunna ta ta fara zuƙar caji, sai gidan ya zama abin kallo. Na al'ajabin yadda za a sami hasken ƙwai daga hasken rana. Na al'ajabin yadda za a samu hasken ƙwan lantarki daga hasken rana. Mamaki kowa yake yi har hakan ya so ba wa Maryam da Hisham dariya. Musamman yadda Mairo da Inna Wuro suka ce su ko za su ga ikon Allah a nan. Misalin ƙarfe 5 suka yi sallama da Hisham ya wuce Katsina. Kafin nan sai da ya damƙa mata duk wani takardu na Abdallah a hannunta.
Ƙememe ta ƙi karɓa, ta ce sam shi ya fi cancanta da ya riƙe su. ATM ya bata, shi ma da cewa ta ba za ta amsa ba, domin kuwa ba sa buƙatar komai. Ya ce a'a, a kowanne lokaci buƙata na iya kama su. Ta amsa ɗin don ta ga ya nuna ma Mustapha yadda ake cire kuɗi ta wani ATM da suka ga an kafa a cikin garin Kaya. Idan har tana da buƙata za ta iya bashi ya je ya ciro musu. Ya ce sai dai magana ɗaya Maryam, gwamnati ta fara matsantawa ga hutun da muka ce Abdallah ya ɗauka ne. Domin kuwa akwai cases manya da ya fara aiwatarwa kafin wannan cutar ta same shi. So na rasa me zan ce da su, domin kuwa ina magana ne da su a matsayin Abdallah. Shiru ta ɗanyi ta ce yanzu idan ka nemi ƙarin watanni 2 za su amince? Ya ce eh, domin kuwa sun ce na faɗi iya kwanakin da zai yi ɗin ya dawo ba tare da ya sake ɗaga wani lokacin ba, domin kuwa ƙasa na da buƙatarsa. Ta ce to shikenan, ka faɗa musu watanni 2 kafin mu ga yadda Allah zai yi. Allah ya iya mana ya ba shi lafiya cikin sauri. Amin, in ji Maryam, ta raka shi ya yi ma Inna Wuro sallama. Cike da kewa ya tafi, domin kuwa a zamansa na ɗan kwanan nan har sun soma sabawa. Firgigit ta farka daga barcin da ya ɗaure keta akan abin sallayar tata. Da sauri ta leƙa fuskar Abdallah da ke barcinsa, ta tabbatar da lafiya yake. Komawa ta yi ta jingina da bangon ɗakin tana share zufa, tare da tuno mafarkin da ta yi, tabbas Allah ne ke mata ishara. Shaf, tamkar wadda aka buga ma gudumar mantuwa, ta mance da yawa daga cikin addu'o'inta. Ta waiwaya a hankali ta kunna wayarta ta kawo haske. Ƙarfe 3 na dare agogo ya nuna mata. Ba za ta iya fita a lokacin domin ta ɗauro alwala ba, don haka ta janyo carbinta. Ta ci gaba da ja tana kiran sunan Allah lokaci-lokaci tana duba fuskar Abdallah. Tana bakin murhu tana dama musu kunu, duk da hana ta da Inna Wuro ta yi, amma ta ƙiya. Domin kuwa cikin kwana ukun da ta yi, idan har ta kunno risho to Abdallah za ta dafa ma wani abu. Ta riga ta saba, domin kuwa rayuwar gidan da suka tashi a cikinta ne, domin kuwa marabar ta kaɗan ce da wannan. Mero ce ta yi sallama ta shigo cikin gidan, ta dubi Maryam ta ce, takwara ina kwana? Ta waiwayo fuskar ta ɗauke da fara'a. Ta faɗa tana faɗin a'a Mero, yanzu kuma sammakon zuwa min aka fara, ko don kin ga kin samu abokiyar hira ne, in ji Inna Wuro da ke fitowa daga cikin ɗaki. Ta ce wallahi kuwa Inna, kin ga na samu Larabawa abokan hira. Haka take ce masu Maryam saboda farin da suke da shi, duk da ita cewa ɗin fara ce ta Fulani, amma su Maryam ɗin sun fi ta fari. Duk da ita ma ɗin farar Bafulatana ce, amma ita nata farin bai kai nasu ba. Ta shiga ɗakin Inna Wuro da suke zaune, inda suke zaune ita da Mero suna hira suna cin gyaɗarsu. Gefensu ta samu ta zauna, kana ta ce ma Inna Wuro dan Allah ina zan samu ganyen magarya ne. Ta ɗan yi murmushi a zaton Inna ko maganinmu irin na mata take son ta haɗa. Ta ce akwai cikin kayan malam, sai dai ina tsammanin busasshiya ce. Idan kuwa ɗanya kike so sai dai ko a yago miki can ƙofar gidan Malam Haladu, sai na sa yara su ciro miki. Abdallah za ki yi ma magani, in ji Mairo wacce ta caɓa hirar. Kallon Maryam ɗin ta yi, ta lura da yadda take kulawa da duk wani lamari da ya shafe su. Hakan ya sa ta ɗan saki jiki da ita. Eh, Maryam ɗin ta ce da ita, take ta tashi ta janyo hijabinta, tana mai yafawa ta ce bari na kawo miki. Mero sunanta Maryam, tsiran gidaje biyu ne kawai tsakaninsu da gidan Inna Wuro. Irin marasa shi ɗin nan ne na a zo a gani, hakan ya sanya hatta aurenta iyayenta suka kasa. Hakan ya sanya take shigowa tana taya Inna Wuro aikace-aikace. Ta ci abinci na rana da na dare, wani zobin har na safe, bayan wanda tsoho malam yake sawa a zuba a kai gidan nasu. Zama ta yi suka ci gaba da hira da Inna Wuro bayan ta mata tayin gyaɗar. Cikin mintuna 10 sai ga Mero da ganyen kore shar mai yawa kuwa. Maryam ta miƙe ta sa hannu za ta karɓa tana mata sannu.
Kafin ta ce wani abu har ta ce, "Bari na kai miki ɗakin ma," kafin ta buɗe baki har ta fice ta yi can cikin ɗakin nasu. Binta ta yi da kallo har ta ɗaga labulen ɗakin ta shiga. Duk da ta koma ta ko ta zauna, sai hankalinta ya kasa zaune guri ɗaya ganin Mairo ta ƙi fitowa har yanzu. Miƙewa ta yi tana ce ma Inna Wuro, "Bari na ɗauro alwala, na ga azahar ta danno kai." Ta ce, "To to, ni ma dashin zan yi yanzu." Sai da ta ɗauro alwalan sannan ta nufi ɗakin. A kan kujerar ɗakin ta ga Mairon tana ta faman zuba surutu a gaban Abdallah wanda ke kwance. Ƙarasa shigowa ta yi ta ce, "Kin manta bai da lafiya ne? Mara lafiya bai cika son surutu ba," ta faɗa tana ƙarisawa kan katifar. Ta ce, "Amma Mairama har murmushi ya yi min fa." Sai ta ji wani dim, ta juya ta kalli Abdallar. Idanun shi na lumshe saɓanin ɗazu da yake tar a buɗe. Sauka kawai ta yi ta janyo abin sallah ta shimfiɗa, kana ta kalli Mairo. Ta ce, "Ya kamata ki je ki yi sallah ko, don lokacinta ya yi." Shi kuma Abdallan fa zai yi shi ma, ta ba ta amsa tana mai tada kabbara. Sai da ta kusa raka'a uku kafin Mairo ta tashi ta fita tana yi ma Abdallan sallama. Roba ta sa ta yi masa alwala, ta juyar da shi ɓangaren gabas. Kafin ya idar ta zuba masa abinci a plate. Bayan ya gama ta ɗaura masa abincin a kan filo saman cinyarsa. Domin kuwa Hisham ya ce a dinga barin shi wani lokacin yana ci da kansa, don hannun ya dinga motsawa don ya dinga samun ƙwari sosai. Ta so ta koma saman kujera ta samu roba ɗaya ta zuba ganyen magaryar, tana gyara shi tare da cire ƙwayoyin jikinsa. Shirin da ta ji alamun bai fara ci ba ya sanya ta ɗago kanta. Haɗa idanu suka yi, da sauri ta janye idonta. Ta rasa dalilin da ya sa a kwanakin nan ba ta iya haɗa ido da shi na tsawon lokaci. Jikinta ya ci gaba da bata kallonta yake. A sace ta kuma ɗaga kai za ta saci kallon nasa. Ai kuwa suka sake haɗa ido. A cikin sauri ya lumshe idonsa ya buɗe. Sign ne da ta lura yana yawan yi mata idan har sun haɗa ido. Ba ta san me yake nufi ba, sai dai a duk lokacin da ya yi hakan takan tsinci kanta cikin wani irin feelings. Wani irin abu ne cikin ƙwayan idanun Abdallah da bata taɓa ganin shi cikin ƙwayar idanun wani ba. Ta janye idanunta tana faɗin, "Ka ci abinci kada ya huce." Kai ya girgiza mata alamun a'a, babu yadda bata masa ba amma ya ƙi. Daga ƙarshe dai sai da ta bar abin da take ta dawo kan kujerar ta ansa plate ɗin ta ɗebo ta miƙa masi. Babu musu ya buɗe bakin shi ya karɓa yana kallon fuskarta. Ganin ya karɓa sai ta aje cokalin tana faɗin, "Bismillah to," tana mai mai da fuskar ta gefe. A tausashe ta ji an kamo fuskar tata ana ƙoƙarin janyo da fuskar. Kin kallon shi ta yi kamar yadda shi ma ya hana ta sakewa har sai da suka haɗa ido. Tura plate ɗin abincin ya yi gefe guda da hannun, kana ya janyo ta ta faɗa jikinsa. Ta yi ƙoƙarin tashi amma ya hana ta, har mamakin yadda ya iya riƙe ta haka ta yi. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Abdallah, ba fa mu kaɗai ba ne a cikin gidan nan, ya kamata a ce ka san da haka." Shiru ta ji alamun bai kula ta ba. Tilas ta yi haƙuri da haƙurin ta, tilas ta yi luf a jikinsa ta yi haƙuri da tashin da take niyyar yi. Ya lalubo hannunta ya saka nasa a ciki tare da sauke ajiyar zuciya wacce ta haddasa mata sauyawar yanayin jikinta. Ta rintsa ido tana jin fitar numfashinsa. Jama'a, bari mu dakata a nan, mu tara domin ci gaba da sauraron wannan ƙayataccen labarin.